Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci mai albarka, za mu kawo muku wani babban sirri na mallakar ruhani da izinin Allah. Ganin yadda mutane da dama suke ta tambayar mu sirrin mallakar ruhani, shi yasa yau muka kawo muku wani babban sirri na Sheikh Dattijo. Wannan sirrin insha Allah in dai ka yi amfani da shi, za ka mallaki ruhani a sauƙaƙe da izinin Allah. Wannan babban sirri ne wanda an jarraba shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, shi yasa muka kawo muku shi. Yadda ake wannan sirrin shine, ana siyan turaren Sheikh Dattijo. Za ka samu ainihin original. Idan ka samu ainihin mai kyau ɗin, uwa a dage a samo mai kyau. Ga shi nan hotonsa na kawo muku, wannan shine ainihin mai kyau. Ƙaramin sa wanda za ka siya ba shi da kuɗi sosai. Don bai fi ₦8,000 ba wannan. Don haka sai a dage a siyo mai kyau. Idan ka samu turaren Sheikh Dattijo, za ka samu fararen kaya, da hula ko kuma farin rawani. Haka ake yin aikin. Idan ka samu, sai ka samu carbi na ice. Idan ka samu carbin ice, sai ka zo ranar da za ka fara aikin, a kowace rana ana iya farawa. Idan ka zo, za ka shashafa wannan turaren a jikin kayanka da carbin da za ka yi wannan aikin. Misalin ƙarfe 12 za ka fara aikin. Za ka yi wuridin Fatiha. Za ka yi wuridin Fatiha ƙafa 313. Bismillah 313. Washe gari da safe za ka samu abu ka yi sadaka, amma tsofi ake bawa. Tsoho za ka samu ka bawa sadaka. Haka wannan aikin yake. Haka za ka dinga yi kullum, za ka yi haka. Idan dare ya yi, ka ƙara yin wannan wuridin, ka ƙara shafa turaren nan a jikinka da carbin nan, da fararen kaya ake yin aikin. Sai ka ƙara shiga aikin nan. Za ka yi wuridin Fatiha 313, bismillah 313. Insha Allah za ka yi kwana 25 kana wannan aikin. Allah ya sa da in dai ka yi wannan kwanakin, za ka ga ruhani ya zo a siffarsa ta tsofi, shi ne Sheikh Dattijo. Zai zo zai faɗa ma ƙa'idarsa da abin da za ka ringa yi da kuma abin da za ka ƙauracewa na aikata saɓo ko zunubi da kuma sauran abubuwa dai na alfasha. Zai faɗa masu, in dai ka bar su, to insha Allah za ka zauna tare da shi. Sannan kuma irin ayyuka na lada zai faɗa ma wanda za ka ringa yi, wanda in dai kana yin su, in Allah ya yarda shi ma za ka zauna da shi. Don kamar yadda muka gaya muku, shi ruhani a jikin mala'ika Jibrilu aka cire shi. Shi kuma aljani shi ne mai cutarwa. Shi ruhani yana da buƙatar a koda yaushe ka dinga yin addu'o'i ne, ka killace kanka daga aikata dukkan wata ɓarna. To in dai ka yi haka, za ka zauna da ruhani lafiya. Na haka ‘yan uwa, sai a dage a jarraba wannan sirrin mai albarka kamar yadda kuka saba. Mun gode. Domin neman izinin wannan babban sirri, sai a mana sharing tare da liking. Mun gode.